Ana ganin kaman Alhassan a matsayinsa na gwani wanda kowanne mai gidan dambe yana so Alhassan ya zo ya masa damba a gidan dambensa, amma sai aka kun yanke masa wannan hukunci. To duniya tana kallon ku a matsayin kun yi abin ayaba. Wannan batu da duniya take kallon ku da shi, ya kake kallon wannan hukunci da ku yanke Alhassan na wannan tara ta 200,000 da kuma hukunci na wata 2, kuma ana ganin cewa yanzu wannan hukunci ya ƙare amma kun yafe masa wannan doka?
Kuma alhamdulillah, Alhassan ya gwada da'a da biyayya akan abin da aka mishi.
Haka ne.
Kuma shi ma yaron nan da aka yi wa abin, shi Bagon Alkansila, ya fito ya yi maganganu masu ma'ana, ya tabbatar cewa wannan abin da ya faru da Alhassan shi ma yana iya faruwa da shi, kuma ya yafe.
Haka ne.
Mun ji daɗin wannan abubuwa da suka faru gaba ɗaya. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya daɗa ƙarewa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wannan lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa a wannan shiri namu, wanda za mu tattauna batutuwa guda biyu. Na farko, za mu tsakuro wasan da za a fafata ranar Ladi, wanda ya daidai da 28 ga watan nan na shida da muke ciki, shekara ta 2026, a wannan gidan dambensa da ke nan Maraban Nyanya, wanda za a buga dambe shahararre tsakanin Dogon Messi da baƙin kare na bayan Dogo Mai Takwasara, wato Bahagon Mai Takwasara. Dambe ne na kuɗi wanda za a yi kare jini biri jini. Sai dambe na biyu wanda za a fafata tsakanin 'Yar Mage Baki Daɗin Goyo na ɓangaren kudu, wanda yake neman fansa wajen Garkuwar Kurma, wanda shi ma damba ne wanda 'Yar Mage kullum neman Garkuwar Kurma yake kamar yadda yake neman abincin da zai ci. Sannan za mu zaƙulo wato batun yafiya da aka yi wa Alhassan Garkuwan Bagon 'Yan Sanda, wanda ƙungiyoyin dambe sun yi abin a yaba musu a wannan lokaci, wanda ba su taɓa wato yanke hukunci ga ɗan dambe wanda ya yi zafi kamar wannan lokaci ba. To za mu zaƙulo wannan batu shi ma a wannan shiri namu. Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu.
To Ɓamɓarewa, kamar yadda na faɗa, batu uku za mu, batu biyu za mu tattauna a wannan shiri. Batu na farko, akwai wasan da za a fafata a gidanka wannan Ladi, wanda kamar yadda na faɗa a gabatarwa, dambe ne tsakanin baƙin kare da Dogon Messi. Sannan akwai dambe tsakanin yar mage da Garkuwan Kurma. To bara mu fara da wannan dambe na wannan gidan naka. Ya kake kallon wannan wasa guda biyu wanda na lissafa? Duka ne kuɗi ne wanda ka saka wanda za a fafata, za a yi kare jini biri jini a wannan wasa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Idris Umar Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Sarkin yaƙin mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A.S. Sule, sarkin yaƙin wadada, gwamnan gobe in Allah ya so yarda. A masoya kallon damben gargajiya na faɗin duniya, ko kuma in ce na Najeriya gaba ɗaya, ina muku fatan alheri da fatan kuna nan kowa ya gari lafiya. Yau ranar Alhamis, rana mai albarka. A wasannin da za mu gabatar a wannan sati, a bakina kuke ji, dambe ne na Dogon Messi, damben kuɗi ne tsakanin shi da Bago Mai Takwasara. Dambe na biyu, Yar Mage Baki Daɗin Goyo da shi da Garkuwar Kurma. A wannan dambe ne wanda zai ɗauki zafi gaba ɗaya, dukansu babu mai haƙuri. Bago Mai Takwasara bai da haƙuri, shi ma kuma Dogon Messi bai da haƙuri. Sannan Yar Mage bai da haƙuri, Garkuwar Kurma bai da haƙuri. Sannan dambe ne na ɗaukar fansa. Damben nan tana da zafi sosai. Saboda haka ina kira ga masoya kallon damben gargajiya na faɗin Najeriya gaba ɗaya da na duniya ma gaba ɗaya, su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa da za a gabatar idan Allah ya kai mu ranar Ladi a nan Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State.
Bambarewa, bara mu ɗauki damben Dogon Messi da baƙin kare. Damba ne wanda kamar yadda kowa ya sani ba a taɓa yin sa a nan Maraba ba. Kuma damba ne wanda dukka masu kallon damba suna da yunwa su kalli wannan damba, musamman dai Gurmaɗa, wanda wannan Ladi sun tashi da baƙin ciki na Dogon Messi a daidai. To gashi ka ba da wannan dambe, ka ce Bahagon Mai Takwasara ya zo in zai iya ɗaukar wa Dogon dogo fansa a gidanka, ka sa musu kuɗi. Ya kake kallon wannan dambe?
To ai shi Bagon Mai Takwasara yana jin an buge Dogon Dogo ma, ya ce shi kawai zai ɗauki fansan nan. Shi ya ce a sa damben. Kuma Dogon Messi ya amsa.
Ya ce zai yi.
Ya ce zai yi. To damben gaskiya za a yi ɓacacciyar dambe, saboda dambe ne za a yi wanda kowa bai da haƙuri. Damben zai ba da sha'awa sosai. Kuma muna fatan Allah sa a yi wasan lafiya a tashi lafiya.
Da yawa mutane suna kallon baƙin kare da Dogon Messi duka marasa haƙuri ne. Kuma damben ana ganin cewa a cikin 'yan mintuna ma za a yi ta ta ƙare.
Kai ka kalli wannan damben a matsayin irin yadda mutane suke kallon sa, matsayin cewa a lokaci guda za a yi damben nan, saboda duk marasa haƙuri ne.
Gaskiya damban zai yi zafi sosai, saboda damban ina ga daga turmi ɗaya zuwa na biyu dai da wuyan ya kai turmi uku, saboda in ka kula da dambe, shi dambe duk wanda aka ce maka akwai marasa haƙuri, to gaskiyar magana ba za a yi ta ba ta ƙare.
In ma ya kai turmi ɗayan
Eh, ai dama shi dambe daga gani ya zama to kowa bai da haƙuri shine damben da zai ba 'yan kallo sha'awa. Ka san shi dan kallo ba abin da yake son gani, mugunta yake son gani. To kuma dukan su mugaye ne.
Haka yake.
Da Dogon Messi da Bahago Mai Takwasara duka babu sauƙi. Garkuwar Kurma Yar Mage.
da Yar Mage.
Kaga Yar Mage yana jin haushin kisan da Garkuwar Kurma ya mai. Kaga da gaske zai
Guda huɗu guda kamar yadda mutane su duniya take faɗa cewa ana ganin kamar kuɗi ce ma ya masa, bai rama ko ɗaya ba.
To da gaske zai yi. Kaga shi kuma Garkuwar Kurma zai yi tunanin fa baya son ma ya ga lallai cewa ai Garkuwar Kurma ya rama wannan kisan.
Eh, bakin ka dai kusa da abin magana saboda duniya
To damban duka zafi zai yi.
A koda yaushe ka tattauna da Yar Mage, Bahagon wannan Ɓanɓarewa, Yar Mage kullum yana cewa yana neman Garkuwar Kurma kamar yadda yake neman abincin da zai ci. Me kaga ya sa yake furta wannan kalamu a kowane lokaci?
Eh, saboda bisa ga yanda aka yi damban. A farko da suka fara yin damban, ya raina damban Garkuwar Kurma. Bai san zai mai haka ba, kuma abin da ya faru, Garkuwar Kurma a gare shi ya mishi wannan kisan. Saboda Yar Mage kaga dan jihar Katsina ne.
A jihar Katsina, eh.
Kuma a nan open theater Garkuwar Kurma ya zo mai wannan kisan. To kisan tafi mai zafi, a zo a maka kisa gaban yan uwanka. To tana da zafi sosai.
Ya buge shi ma a nan gidan naka.
Yawwa, eh, a'a, ai duk kisan da zai mai a nan bai dame shi kamar wanda ya mai a Katsina ba, tunda kaga ai can a gaban iyayen shi, a gaban kannen shi da sauransu.
A gaban iyayensa, gaban yan uwansa, gaban abokansa.
Sannan shi Yar Mage a kaf yan dambe da suke kudu a yanzu babu mai zuciyar shi. Kaga Yar Mage tsakani da Allah a dambe, in dai ka haɗa Yar Mage bai dambe ba, to lalle dai akwai ko wata matsala ko rashin lafiya ko wani abu.
Haka ne. To Ɓanɓarewa, wannan damban da aka lissafa guda biyu su ne kawai za a yi a wannan gidan damban naka ranar Ladi, ko kuma akwai wasu wasanni?
Aliyu, ai ka san wani lokaci ma sai an gaji da kallon dambe muke fara na gasa.
Kamar wannan Ladin da ta gabata, gaskiya na ga 'yan kallo da kansu suka ce damban ma ya ishe, saboda an yi damban duk damban da aka taka faɗuwa ce kawai.
Saboda Ai ƙoƙari za mu yi a yi wasanni kamar guda 30. Yawa, da na yara da na matasa da na manya, kafin ma mu zo mu ɗora wannan na gasa, ai kai ka sani.
Haka.
Kuma sannan za mu fara damban da wuri.
Haka ne.
Kuma insha Allah.
Ɓanɓarewa, bara mu tsakuro kamar yadda ne mutane alƙawari, za mu tsakuro batu na Alhassan. Eh, Alhassan, mutane suna kallon ku ƙungiyoyin dambe a matsayin wasu da suna kallon ku a matsayin akwai wanda kuke ɗauka 'yan lele a 'yan dambe, akwai wanda kuke ɗauka kuma 'yan bora. To amma wannan lokaci sai duniya ta kalle ku a matsayin cewa lallai babu wannan batu da ake zargin ku da shi. Eh, akan hukuncin da kuka yanke wa Alhassan na tsawon wata 2 da tara ta naira 200,000. Eh, ana ganin kaman Alhassan a matsayinsa na gwani wanda kowanne mai gidan dambe yana so Alhassan ya zo ya masa damba a gidan dambensa, amma sai aka kun yanke masa wannan hukunci, to duniya tana kallon ku a matsayin kun yi abin ayaba. Wannan batu da duniya take kallon ku da shi, ya kake kallon wannan hukunci da ku yanke wa Alhassan na wannan tara ta 200,000 da kuma hukunci na wata 2, kuma ana ganin cewa yanzu wannan hukunci ya ƙare amma kun yafe masa wannan doka?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Alhassan ya yi kuskure kuma ya yi laifi, kuma ya nuna ya yi laifi. An mai hukunci kuma ya yi da'a da wannan hukuncin. Shine ya rage saura sati ɗaya ma ƙungiyoyin damben Najeriya suka duba me ya kamata a yi a yafe mai, kuma alhamdulillah an yafe mai, kuma ya fito ya ba da haƙuri. Kuma kamar yadda shi Tambola ya sharraɗanta mai ya je jihar Katsina inda ya wannan laifi ya nemi gafara wurin su, ya je kuma DPO da ke jihar Katsina ya je ya rubutu akan cewa ba zai kara ba, kuma ya bi wannan oda. To ina ganin dambe ya samu ci gaba, kuma alhamdulillahi muna fatan Allah ya kiyaye, Allah ya sa iyakanta kenan, saboda duk ɗan adam mai kuskure ne. Kuma dambe yanzu mun gane cewa lallai dambe ya zamanto sana'a, dambe ya zamanto business. Ya kamata 'yan dambe su zamanto masu da'a da biyayya. Kuma alhamdulillah Alhassan ya gwada da'a da biyayya akan abin da aka mishi.
Haka ne.
Kuma shi ma yaron nan da aka yi wa abin, shi Bagon Ali Kansila, ya fito ya yi maganganu masu ma'ana, ya tabbatar cewa wannan abin da ya faru da Alhassan shi ma yana iya faruwa da shi, kuma ya yafe.
Haka ne.
Mun ji daɗin wannan abubuwa da suka faru gaba ɗaya. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya daɗa ƙarewa.
Ɓamɓarewa, wannan batu na Alhassan, ya kake kallon irin darasi da 'yan dambe suka ɗauka game da irin wannan hukunci da kuka yi, kuka tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro?
'Yan dambe da yawa sun ɗauki darasi, tunda wani ko da dama zai yi zai daina, zai ga cewa in yi haka dai ba shi ma ba zai fuskanci wannan hukuncin. Kuma mutum ya tabbatar cewa ma Alhassan ta zo mai da sauƙi, yana da jama'a. Kamar ɗan damben da bai da jama'a sosai aka mai wannan hukuncin, to kaga masalan da zai shiga yana da yawa. Wata 2 ba kwana 2 ba ne ba. Kuma.
Kuma sana'ar mu ta dambe, ko kai ƙungiyar dambe ne aka kwana biyu ba Yawwa, to babu daɗi.
Kamar kamar direba ne ba mota.
Saboda haka shi kaɗai ya san ma me ya gani a wannan abubuwan. To amma Allah ya sa haka ya fi zama alheri.
Haka ne.
Sannan kuma Allah ya daɗa ƙare mu gaba ɗaya.
Amma ya kake kallon, ko in ce ya kuke kallon irin biyayya da Alhassan ya yi game da irin wannan hukunci da kuka yanke masa har na tsawon wata 2 da kuma wannan tara, ganin cewa bai je wani waje ya yi damba ba, bai fito kafar sadarwa ya yi wani magana ba, ya yi wannan biyayya har ya zuwa yanzu kuka yafe masa wannan doka?
Eh, gaskiyar magana ya gwada da'a. Ya gwada da'a, kuma haka ake son mutum idan ya zama to babban dan wasa wanda duniya take son shi, wanda kowa ya sani cewa a wannan lokaci Alhassan za mu ce gishiri ne a harkan dambe, kuma ya gwada da'a, to ya cika lalle ya san me yake yi, saboda ya tabbatar cewa wannan abin shi ma jarabawa ne ta zo mai kuma ya ɗauka.
Haka ne.
Saboda haka duk ɗan adam da jarabawan shi, kuma gaskiyar magana ya gwada da'a, kuma wannan da'a da ya gwada ya yi adalci wa kanshi kuma ya yi wa jama'a adalci.
Amma kuna ga yayi nadama?
A ya yi nadama. A duk mutumin da ya fito ya yi laifi ya ba da haƙuri, ya kasan cewa ya yi nadama. Ya yi nadama.
Kuna da kundin tsari na dambe a harkar, wato constitution kenan. Eh, za mu iya cewa 'yan dambe da yawa kila ba su san cewa idan kai laifi kaza dokarsa kaza ba, in kai laifi kaza dokarsa kaza ba, in kai laifi kaza dokarsa kaza ba. Wani ɗan damben kai ya zo ya yi wani laifi bai san cewa laifi ba ne a kundin tsarin dambe. Akwai lokacin da kuka ɗauka za ku zo ku karanta wannan doka, duniya ta sani, 'yan dambe su sani cewa idan kai laifi kaza dokarsa kaza, in kai laifi kaza dokarsa kaza, in kai laifi kaza dokarsa kaza?
Eh, mun shirya yanzu in Allah da cikin wannan lokaci za mu haɗu a Sokoto ko Katsina ko jihar Kano, za mu yi interstate na jihohi wanda kowane mai gidan dambe zai je da 'yan dambe uku uku, a yi kwana uku uku a gidan dambe, abin da duk mutum ya samu ya rage raɗaɗin abin da yake da shi a gidan damben shi. To a wannan duk jihar da muka je za mu karanta musu wannan constitution din. To ina ganin Allah ya sa da idan muka yi haka kowane ɗan dambe zai ji abin da ke tafiya. Sannan shi constitution girma ne da shi, ana yi ana gyarawa ne, ana yi ana gyarawa har a je lokacin da ya zamanto kundin ta zamanto cewa kundi.
A shi Dan kundin tsarin mulki ma ai ba a gama shi gaba ɗaya.
Yawwa, abin kamar daji ne, yana da yawa.
Haka ne. To ɓamɓarewa, misali 'yan kallo, wani irin goyon baya kuka ga 'yan kallo sun baku a daidai wannan lokaci da suka ga kun yi wannan hukunci kan Alhassan?
Gaskiyar magana 'yan kallo sun ba da goyon baya, tunda masoya Alhassan din ma Jamus akwai wanda suka fito direct suka nuna rashin jin daɗin su akan abin da shi ma yayi. Kuma da kudu da arewa gaba ɗaya laifin da yayi kowa bai goya mai baya ba. To kaga wannan wani a dambe wani ci gaba ne, saboda idan mutum ya laifi ka gaya mai laifin shi kuma ya yarda da laifin shi.
Haka ne.
Kuma sannan mu ƙungiyoyin dambe in masha Allahu a wannan shekaran za mu taimaka wa shi Alhassan saboda da'a da yayi da biyayya da yayi. Akwai ajo da ɗan lice shirya mai zai mishi nan da ba tare da bata lokaci ba, nan gaba kaɗan. Idan ya mishi, ni ma ina da yaƙinin ni ma zan taimaka mishi, saboda muna son ya kafu da gindin shi, ya zamanto cewa lallai ya samu ci gaba a wannan harkar da dambe. Saboda abin da yake faruwa, dan dambe ya amfani da lokacin shi. Kana matashi, a wannan lokacin da kake matashi, a lokacin zaka yi gida, a lokacin zaka yi aure, a lokacin zaka taimaka ma iyayenka. Ba wai lokacin ka ya riga ya gushe ka dawo baka da abin yi kuma a ce ai kayi zama da waya suwa suwa ne, kai baka kulla komai ba. To ba ma son wannan. Saboda haka in ma sha Allah za mu taimaka wa Alhassan, za mu taimaka mai, kuma ba mu kaɗai ba, da ƙungiyar jihar Katsina da Sokoto da duk inda ake damba a Najeriya, in Allah ya so yadda za a taimaka mishi a wannan shekara, kuma zai zamanto cewa ya kulla wani abu. Sai dai abin da duk ya samu da Allah ya zamanto ya yi wani abu mai amfani da shi, saboda ya tabbatar cewa in shine yau gobe ba shi ba ne ba.
Abu na ƙarshe, duk da lokaci na hararar mu, wanne jan hankali za ka yi? Jan hankali biyu. Na farko jan hankali ga 'yan dambe, na biyu kuma jan hankali ga 'yan kallo.
A kira da zai yi wa 'yan kallo, muna musu fatan alheri, su taya mu da addu'o'i. Dambe yanzu wahala ake yi. Mutum ya duba 'yan damben da ɗan Liti ya hoto da su a jihar Katsina, a jihar Kano, da kudu da arewa da Gurmaɗa. Mu tabbatar cewa in ba gwamnati tana tallafa mana ba da kuma gudunmawan ku 'yan kallo, dambe yanzu ba za ta ruku ba. Akalla yanzu yana raba kuɗin abinci kowane rana kusan miliyan 1, da kuɗin ɗaki da kuɗin abinci. Kuma ko an yi ruwa dole ya biya kuɗin ɗaki, tunda kaga duka hotel ɗin nan ba gidan shi ba ne, ba nashi ba ne ba. Sannan dan dambe ba mutum ba ne wanda zaka je ka kama mai gidan haya ka ce ka aje shi. Kullum shi daga hotel sai hotel. Sannan akasarin yan damben nan ba wai muna tare da iyayensu ba ne ba. Ɗaya ne wanda muke tare da iyayensu suke zuwa su yi damben nan. To dambe ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin ƙalubale ba ne yake cikin dambe. Sannan mu kungiyoyi ba za mu taɓa muku daidai ba.
Sai ranar da ba ma nan. Amma wallahi dambe wahala ake sha. Baran ma mu da muke yankin Abuja da muke damben mu ranar Lahadi ne kawai, daga Lahadi sai Asabar. Gaskiyar magana ba ƙaramin wahala muke sha ba. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya a taya mu da addu'a. Duk riƙe yan damben nan da muke, ba mu muke yi ba, Allah yake yi. A taya mu da addu'a.
To jan hankali ga 'yan dambe.
Sannan muna jan hankali ga gwamnati ta tallafa mana. Gwamnati ta tallafa mana. Sannan akwai damben da za mu yi bana, in Allah ya so da duk wani ƙungiya zai ji daɗin wannan damben da za a yi interstate. In Allah da akwai alheri yana zuwa. Damben da za mu yi, akwai damben da za a yi, za a ji daɗin wannan damben na interstate ɗin, masha Allah. Kuma ba tare da bata lokaci ba, ina ganin wannan ƙarshen watan ma za mu haɗu a jiha ɗaya, wata mai zuwa za mu ƙara haɗuwa a jiha ɗaya, wata mai zuwa kuma za mu ƙara haɗuwa a jiha ɗaya. In Allah da akwai alheri yana zuwa, masha Allah. A taya mu da addu'a.
Abu na ƙarshe, ka ja hankali ga 'yan dambe.
A jan hankali da zan yi ga 'yan dambe, su haɗa kai, su san kuma mutuncin sana'ansu. Kuma mutum yana matashi ya tabbatar cewa yanzu ne zai planning, ba sai ka girma ba ka ce za ka yi planning. Eh.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, inda muka gaya muku a farkon wannan shiri, akwai wasa wanda kamar yadda na gaya muku wasan nan ba taɓa yin sa ba fa sai a nan za a yi shi, shine wasan Bahagon Mai Takwasara da Dogon Messi. Dogon Messi ya sha alwashi cewa fa sai ya buge baƙin kare, kamar yadda shi kuma baƙin kare ce fa shi sai ya ɗauko wa Dogon Dogo fansa na wulaƙancin da wato Bahagon mai Dogon Messi ya masa a gaban mutane, a cikin ɗimbin mutane wannan ladi ta gabata. Haka kuma shi ma 'yar mage ya ce fa wannan lokaci fa to garkuwan kurma fa sai an tashi. Don haka masu kallo, wannan wasa guda biyu, banda wannan wasa akwai wasanni masu ƙayatarwa da burgewa wanda banda wannan wasa wanda za a fafata guda biyu, akwai wasanni wanda 'yan dambe za su baje kolin su a wannan gidan dambe da tsawon da ke nan Maraban yana ranar Ladi 28 ga wannan wata na shida da muke ciki, shekara ta 2026. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad B Salam.